Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 45, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 44, mun dakata ne daidai inda Umma ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta fito ta shimfiɗa prayer mat ɗinta ta tada sallah. Ita ma sa ɗin bayi ta shiga ta yi kamar yadda Umman ta da ta yi, sai dai ita kwanciya ta yi akan gado kawai. Ta rage wa kanta zugin da zuciyarta ke mata. Juyi kawai take akan gado ta kasa rintsawa. Ana cewa bacci ɓarawo ne, amma ya gagara ɗaukar ta har asuban fari bacci bai zo ya ɗauke ta ba. Yayin da ita kuma Umman har a lokacin tana ta faman jera na filfilo. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudu, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar da take zaune a ƙasar Saudiya. To yanzu sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Lokacin da Umman ta idar da sallan asuba, ta daɗe zaune tana jero addu'o'inta da ta saba kamar ko da yaushe. Sannan ta miƙe tsaye cikin sanyin jiki da niyyar tashin Sa'ad daga bacci domin yin sallah. Amma tana ƙarasawa inda take kwance akan gado ta tsaya cak cike da matsananciyar mamaki saboda ganin idanuwanta biyu. Ta yi shiru tana kallon saman silin ɗakin cikin zurfin tunani. A hankali Umman ta ɗago kan Sa'ad ɗin ta zauna a saman gado, ta maida kanta bisa cinyarta tare da ɗaura hannunta akan sumar kanta tana shafawa a hankali a hankali. Sannan ta kira sunanta cikin sanyin murya, "Su'adullah." A hankali sa ta ɗaga tare da sauke fararen idanuwanta bisa fuskar mahaifiyar tata, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa ba a cikin natsuwa da walwala da kwanciyar hankali take ba. Tun bayan da umman nata ta gaya mata komai dangane da rayuwarta, ta kasa samun natsuwa cikin zuciyarta. Umma ta yi ajiyan zuciya ta sauke kana ta numfasa ta ce, "Ki haƙuri ɗiyata, ki cire tarin damuwa da nake hangowa a cikin ranki da ƙwayar idanuwanki, ki ƙara ɗaukar abun da ya faru a matsayin ƙaddarar ki kenan, babu tsumi babu dabara, ta haka za a samar da ke. Ban yi tunanin bayan na gaya miki komai da ya faru tsakanina da mahaifinki za ki yi haka. Ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddarar ki irin haka. Amma sai ga shiga kin bani mamaki fiye ma da yadda na yi zato. Sannan ni kaina na ji daɗin yadda kika fuskance ni da wankakkariyar zuciya, wanda ma na san hakan yana da nasaba ne da zurfin ilimi da kika samu. Ita ƙaddarar ka duk yadda ta zo maka a mutum a rayuwarka, ya kamata mutum ya amshe ta ya rungume ta da hannu bibbiyu. Don haka ki tashi ki je ki yi sallah tun lokacin ta ma bai wuce ba." Tun da Umman ta soma magana ba ta yi yunƙurin cewa komai ba, amma duk bayaninta yana shiga cikin kunnenta da ilahirin gangar jikinta, yayin da take jin kanta ita ɗin ba kowa ba ce face shegiya mara gata da galihu. Tana matuƙar jin ciwo da rashi daɗi kasancewarta 'yar gaba da Fatiha, amma ya za ta yi da rayuwarta da ta samar da ita? A hankali ta miƙe tsaye daga kan cinyar Umma, ta soma ɗaga kafafuwanta cikin sanyin jiki ta nufi bayi, idanuwanta cike da ruwan hawaye. Komai na rayuwar duniya ya gama fice mata a rai, inda ta san haka iyaye suke biye wa son zuciyarsu da ba ta yi kasadar risking ɗin life ɗinta ba. Alwala ta soma yi tana kuka har da shesheka, wanda ummanta da ke zaune baki tana jiyo ta, ita ma kukan nadama da dana sani ta fara. Washe gari da safe tun ƙarfe 5 saura AK ya tashi a bacci, duk da cewar dai bai samu wani isasshen baccin kirki ba saboda tunanin halin da zai ɗinsa take a ciki. Sai wajajen 3:30 na dare sannan bacci ɓarawo ya samu nasarar ɗaukar su. Jikinsa a sanye ya miƙe nufi bathroom, ya samu ya yi brush, sannan ya yi wanka tare da ɗauro alwala, gabaki ɗaya ma fita bayi. Ya ma fito daga bayi ya yi sallah, sai lokacin ya kunna wayoyinsa da caji ya ƙare tun jiya saboda kiraye-kirayen police don bincikar inda zai ɗin take. Cikin haka call ɗin Ammi ya shigo, lumshe mayatattun idanuwansa ya yana tana halin da ya barta jiya a sanadiyyar rashin Zee. Kiran yana ƙoƙarin tsinkewa ne ya ɗaga, har yana jiyo lokacin da ta sauke ajiyar zuciya alamar ta ji daɗi. Kafin ta yi yunƙurin cewa wani abu ya gaishe ta muryarsa a kasalance yana sake lumshe mayatattun idanuwansa. Kafin ta yi yunƙurin cewa wani abu ya gaishe ta muryarsa a kasalance yana sake lumshe mayatattun idanuwa. A ɗan fusace Ammi ta ce, "Abdulkabir, ashe za ka iya rintsawa ba tare da ka san a wani hali Zainab take ciki ba, a raye ko a mace? Amma babu komai, ka ci gaba da binciken. Ka ci gaba da baccinka, tunda dai ko mutuwa ma ta yi baka da asara, sai mu iyayenta da muke da asara." Runtse mayatattun idanuwansa ya sosai yana jin ɗacin magana da mahaifiyarsa ta gaya masa, wato ma duk abin da yake da ƙoƙarinsa akan ɓatan Zee ba ta gani. Maybe ma.
Sai ya kashe kansa ne akan neman ta, sannan za ta san irin tashin hankali da yake a ciki. Yayi magana ne cikin ranshi. Can cikin ciki ciki yayi magana wanda ma da ji ka san yana cikin damuwa. Ammi, ki tausaya min, ni kaina ina cikin tashin hankali mara misaltuwa akan rashin Zainab fiye ma da ku. Amma bai kamata ki ce min wai ban damu da halin da take ciki ba. Yayi magana ne yana sauke numfashi ƙasa ƙasa kamar ma zai mata kuka. Yanzu kana ina? Kana sabon gidanka ne ko kuma kana cikin gidan nan? Ta yi masa tambayar ne a jere. A nan gidan na kwana, amma yanzu nake shirin fitowa. Ok, ka fito yanzu ka same ni a part ɗin Daddy. Bangaren Su'ad kuwa tana kwance a kusa da ummanta tana tunanin yayin da jikinta ke sake jin sanyi a dalilin matsayinta a rayuwa. Nadamar abin da ta aikatawa a rayuwarta ta riska ta rinƙa yi. Tana tsiyayar hawaye ta ji duniyar gaba ɗaya ya zama mata wata kala. Tana zaune haka ta ji jiniyar 'yan sanda ta karaɗe unguwar tasu, kafin ta farga har sun yi surrounding ɗin ƙofar gidansu da bindigoginsu, har wasu ma sun fara shigowa cikin harabar gidansu da speaker tare da kiran sunanta. Idan Su'ad tana ciki, ta gaggauta miƙo kanta tun kafin ma mu finciko ta da kanmu, wanda hakan zai ƙara mata laifi mai girma. Umma na jin an ambaci sunan Su'ad ta zabura ta miƙe, jikinta na kyarma, sai kuma ta fashe da wani irin mahaukacin kuka. Ƙirjinta na bugawa ta ce, "Yaushe zan fita cikin tashin hankali? Daga wannan sai wannan, me kuma kika yi Sa'ad da police suka zo neman ki a cikin irin wannan yanayi? Me kika jawo? Me kika yi? Dan Allah ki faɗa min." Ta ƙarasa magana tana ƙarasawa bakin window ta ɗan zuge labule. Police ta gani bila adadi zagaye da compound ɗin, kowannen su riƙe da bindigarsa. Take gaban ta ya tsananta bugawa bai bata hatta sa sai da ta tsinci kanta cikin yanayin tsoro da tashin hankali. Ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo tsaf, wandon leggings ne baki a jikinta wanda ya manne mata a jiki da riga yellow iya gwiwarta mai dogon hannu. Isa boyfriend jacket da ke saman rigar long sleeve ɗin da ke sanye a jikinta, wanda ya sa hannun yellow rigar nata ya bayyana. A hankali ta ƙarasa inda jerin canvas ɗinta suka, ta ɗauki flat black canvas ɗinta ta soma sanyawa a ƙafafuwanta, tana duban agogon bango na falon nasu har ma ta gama, ƙirjinta na wani irin mahaukacin bugu da ƙarfi wanda ta ma rasa dalilin jin haka. Sannan wannan shine karo na farko da ta ji tsoro ya ziyarci zuciyarta a game da police, amma ta ƙi yarda wannan tsoron ya bayyanar da kanshi har yayi tasiri. Ta isa ta ɗauki ƙaramin baƙin mayafi ta yane sumar kanta da shi. Ta isa bakin ƙofa ta soma ƙoƙarin buɗe ƙofa daidai lokacin da police suka iso jikin ƙofar ɗakin su. Umma ta yi saurin dakatar da ita ne, "Ina za ki Sa'ad? Ko kina hauka ne? Ba ki ga police ke nema ba, ke suke nema ba, amma kike ƙoƙarin sanya kai, ki kai kanki gare su?" A gigice Umma ta ƙarasa ta jera mata waɗannan tambayoyin. "Kar ki damu Umma, ki bari na je domin ni ɗin ne mai laifi ce a gurin su, kuma zan amsa laifina. Fata na ki yi min addu'a Allah ya sa wannan fitar da zan yi ya zama silar shiryata, ya sa wahalata ta zo ƙarshe kenan. Ni kaina na gaji ma da irin wannan rayuwa da nake, amma babu yadda ma zan yi saboda ni ce da kaina na jefa rayuwata a cikin wannan tashin hankali mara misaltuwa." Tana kaiwa nan ta buɗe ƙofa. Ido huɗu suka yi da police tsaye a gabanta, ya saita cikinta da bindiga. Umma ta yi saurin fitowa tana kuka, ta riƙe hannunsa gam cikin nata. "Babu inda zaki Su'ad, sai dai a tafi da ni, amma ba zan bari su tafi da ke ba sai na san dalili." Ɗaya daga cikin police ɗin wanda ke jin Hausa ya ce, "Hajiya, kar ki yi mana irin wannan tambayar. Idan ma kin damu ki san abin da ta yi, kina iya biyo mu ofis ɗinmu daga baya sai ki san abin da ta yi. Yanzu dai ta wuce mu je." Su'ad ta soma ƙoƙarin zare hannunta cikin na umman nata, amma Umma ta riƙe hannunta gam tana kuka wiwi tamkar maranta zai fita. Tana ba su haƙuri kar su tafi mata da yarinya. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya ce, "Karki damu Hajiya, da zarar ma mun gama binciken mu akan ta muka tabbatar da bata da hannu a cikin abin da muke zargin ta, za mu da miki da ita har gida cikin ƙoshin lafiya." Haka umman ta ji tana gani, tana ji tana gani aka tasa ƙeyar su a gaba zuwa bayan motar police, suka bar gurin sai police station. Ita ma take ta bi bayan su. Suna isa umman Sa'ad na fitowa a cikin adaidaita wanda kusan tare suka iso. Aka yi upstairs da ita, police zagaye da ita zuwa wani ɗaki, ita kuma Umma ta samu guri ta zauna jugum-jugum tana kuka. A hankali aka so yi wa Sa'ad tambayoyi abin da ya danganci rayuwarta, ita kuma tana ba su amsa daki-daki. Hankalinta a kwance tamkar ma wacce ma ba ta cikin damuwa, har zuwa kan Batan Zee kai tsaye ba tare da wata fargaba ba ko tsoro ta bayyana wa police Zee na a hannunta, wanda hakan ya sa aka nufi ofis ɗin kwamishina da ita. Ya ce kar a kuskura a taɓa lafiyar jikinta, su je da ita inda ta ɓoye Zee, sannan idan ma sun ɗauki Zee su dawo masa da su, akwai tambayoyi da zai mata. Gaba police suka tasa su Su'adu a gaba har Bariga, tsaya mana, har Bariga inda su Ore ke tsare da Zee, suna gana mata azaba. Suna ƙarasawa gurin suka yi surrounding ɗin gurin, suka shiga harbe-harbe don su tashi hankalinsu. Shi kuwa AK ko da ya shigo part ɗin Daddy ya iske Hajiya mahaifiyar daddynsa da maman Zee, sai Ammi da ke tsaye goye da hannuwanta duka a baya tana sintiri, wanda ma yake nuna alamar ma ta fi su shiga tashin hankali. Bakinsa ɗauke da sallama ya ƙarasa shigowa cikin falon sosai zuwa inda ma daddyn yake zaune yana shan kofi, hankalinsa kwance, har ma abun ya so ba shi haushi. Wato ma shi daddy bai ma damu da abin da yake faruwa ba ko? Daddy ya karɓa masa sallamar tasa fuskarsa a ɗaure ya ci gaba da kurɓan kofi ɗinsa. A hankali AK ya buɗe bakinsa ya gaida daddy da sauran mutane da ke zaune a gurin. Cikin daƙewa daddyn ya karɓa masa tare da cewa masa, ya ake ciki da zancen masu bincike akan ɓatan Zainab? Sai da ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya sannan ya ce, police na kan aikinsu, yanzu haka ma na san sun isa gidansu yarinyar nan. Shiru ne ya ɗan ratsa falon, can daddy ya ajiye cup ɗin kofi da ke hannunsa ya waigo saitin da AK yake zaune yana dubansa, sannan ya ce, ina fatan ba sawa kai a yi arrest ɗinta ba. Ya jefa masa tambayar ransa a ɓace. Tun kafin AK ya ce wani abu Ammi ta yi saurin cewa, don girman Allah daddy, me yasa kake irin haka? Me yasa ka fi son tantiriyar yarinyar nan akan jininka? Ransa a ɓace ya maida idanuwansa akan AK. Ranta a ɓace ta maida idanuwanta akan AK ta tsura masa idanuwan. Kar kai sanyi, kar kai sanya akan ɗaukar hukunci akan duk mai hannu a cikin ɓatan Zainab. Hajiya ta ce shine abin da ya dace da ita. Yarinyar ma da ake zargi wace ce ita? Waye ubanta a garin nan da zaka dinga ɗaure mata gindi eh? Ko dole ne sai jika na ya aure ta? Na ce dole ne sai ya aure ta? Kai Adamu, Hajiya ta kira sunansa, ka fita idona tun wuri, wallahi bana son jin ka sake cewa komai akan maganan nan. Matsalar ma ba goyon baya zaka ba mu ba, ka ji ko? Cike da sanyin murya daddy ya ce, Hajiya ki haƙuri, amma ni na san abin da nake, shi yasa ma na ce a bi lamarin na a hankali. Ita kanta Baraka ta ma kasa fahimta ta ne kawai, amma dai zan yi kamar dai yadda kika faɗa ɗin, ba zan kauce ba. Da dai ya fiye maka. Muhawara ce ta ɓarke tsakaninsu ta yadda ma za a yi. Cikin haka kiran police ɗin ya shigo wayar AK, yana ɗauka suka sanar masa da sun gano inda Zee ɗin ma take, yanzu haka ma suna tare da SWAT ɗin domin dai sun shiga inda ma ta ɓoye ta. AK ya zabura ya miƙe tsaye yana ci gaba da receive ɗin call. Yana duban iyayensa da ke zaune tsuru-tsuru sannan ya ce, okay, idan ma an ga Zee ɗin ku zo min da ita gida kai tsaye, ita kuma yarinyar da gang ɗinta a yi arresting ɗinsu, okay sir? Daddy ya sake sauke nauyin ajiyan zuciya tare da numfasawa sannan ya fara magana. Haƙiƙa Abdulkabir, kana son biye wa sarran mahaifiyarka domin dai sake aikata babban kuskure wanda ita kanta za ta iya shiga matsala daga baya. Kuskuren da suka tafka a baya nake ƙara gudun maka sake faruwarsa, amma ta ƙi fahimta ta. Ke kanki Hajiya da ke ma, ya nuna maman Zee, babu abin da baku sani ba, ni kaina ba wai ina bawa Abdulkabir goyon bayan auren yarinyar ba ne dole. Abin da zai je ya dawo din nake gudun afkuwarsa, amma babu komai, tashi ka je. Daddy. Ka daina ƙoƙarin haɗa yaro na da masifun da ma fa suka faru a baya, da yardan Allah babu ma abin da zai same shi sai alkhairi, kuma muddin ina raye. Datse harshensa ta yi da sauri saboda wani irin kallo da daddy wurga sannan ya ce, ki ƙarasa magana. Ai kin san illar abun da hakan ya jawo, wanda ma daga baya nadama ce zalla mara amfani. Daddy na gama faɗar hakan yayi daidai da ji ya zama daidai da jin jiniyar police ya karaɗe unguwar suka ƙarasa gidan. Cikin sauri Ege isa gare ta yana faɗin, Zee, me suka miki? Ina ke miki ciwo?
Gabaki ɗaya ya biya rikice, gabaki ɗaya yake ya ruɗe, sai jera mata tambayoyi yake, ya ma rasa ma me ya kamata ya fara yi mata. Zai kuwa cikin tambayoyinta babu wanda ta samu damar amsawa illa ma wani irin nishi da take fiddawa da sallallami sakamakon jin jiki da ta yi, don ba ƙaramar azaba ta ci a gurin su Ore ba. Ga babu ci babu sha a kwana ɗaya da ta yi a gurin su, babu irin azabar da basu gana mata ba. Ganin irin juyi da take tana riƙe da ciki, ai AK bai ma san sanda ma ya miƙe cikin gigicewa ya nufo ɗakinta a guje don ɗauko makulli. Dube-dube yake yi a cikin ɗakin nashi, ya ma rasa inda key ɗin motar nasa yake, gabaki ɗaya ya biya ruɗe. Can ya hango shi saman miro, da sauri ya ɗauko ya fito ɗakin ya dawo da gudu inda jama'a ke tsaye cirko-cirko suna kuka. Ita kuma Zai sai ma murƙususu take a jikin Ammi, ta ma riƙe ciki. Da sauri ya ƙaraso ya amshe ta daidai lokacin da numfashinta ya ɗauke cak. Durƙusawa ya kasa yin komai. A ƙarshe yana kiran sunanta, "Zainab, Zainab," tare da taɓa kumatunta, amma ina, babu numfashi a tare da ita. Dan ji suka yi gabaki ɗaya yanayin ya sauya. A take dangi suka taru a kansa suna kuka tare da tambayar ta, "Ta mutu? Ta mutu? Duba, Zi, Zainab." Haka ma police ɗin da ke tsaye suka yi kansu suna kallon da take suke kallon ta, take kuma suka gane su ma tai. Dama tun da dai suka ɗauko ta a sume take, sai da suka yayyafa mata ma ruwa ta farka. Sun ma wuce hospital da ita, amma jin ya ce su zo masa da ita yasa haɗa baki police suka yi gurin cewa su ma ta yi fa ba mutuwa ba. Ai AK na jin haka ya ɗaukar ta yi da sauri. Amina masa magana ya bi a hankali, ya bi a hankali, amma ina, ya ba mu wani ya tuƙa su nan ma ya ƙi. Hankalinsa kwata-kwata ma baya a jikinsa don ko jinta baya yi. Inda motar tasa ke fake ya nufa, ya karasa ya buɗe ƙofa ya shiga ya kwantar da ita. Anti Balkisu kanwar mahaifiyar Zi da Anti Malika suka shiga motar hankalinsu a tashe, shi ma cikin hanzari ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Mai gadi na ganin haka yayi saurin wangame musu gate ɗin gaba ɗaya. A guje ya figi motar kai tsaye asibitin sa ya nufa da ita. Likitoci suka amshe ta cikin gaggawa suka nufi emergency room da ita. Tsawon lokaci suna kanta suna ƙoƙarin dawo da numfashinta jikinta. Zai kuwa sai farkawa ta yi ta ganta a gadon hospital. Ta ma fahimci hakan ne ta hanyar ganin wata nurse a tsaye a kanta, don tana buɗe idanuwa ta fara cin karo da ita. Tana ƙoƙarin sanya ma mata ƙarin ruwa ta yi saurin hanzarin miƙewa zaune tana rarraba ido tare da tunanin abin da ya haddasa mata zuwa hospital. Anti Bilki ce ta ƙaraso gare ta. Jikinta a matuƙar sanye, sai dai kallo ɗaya ta yi mata abin da ya faru ya shiga dawowa cikin kwanyarta. Idanuwanta kamar gauta, alamun ta ci uwar wahala da kuka ta ƙoshi, kuma har a lokacin kuka take. Ta riƙe cikinta tana murƙususu, yunwa ga maƙoshinta ya bushe. Nurse ta soma yunƙurin riƙe hannun Zi, ta fisge hannunta daga riƙon da nurse ɗin ta yi mata. Ta ƙanƙame jikinta waje ɗaya tana magana a hankali. "Wayyo Allah, mutuwa zan yi, yunwa nake ji, ku bani abinci na ci." Sambatun yunwa take, amma fa babu wanda ma ya ji abin da muryarta yake. Sai kuma ta yi lu ta zame kan gado ta sume. Daga Anti Barki har nurse suka gigice, har aka rasa ma wanda zai yi wani abu a kai. Anti Barki ta yo kanta tana girgiza ta cike da matsananciyar tashin hankali da kiran sunanta cikin ƙaraji. Yayin da kukan da take riƙewa tun ɗazun ya ƙwace mata kawai. Ita kuwa nurse da gudu ta fice daga ɗakin zuwa kiran doctor. A tare suka dawo ɗakin da doctor, a wannan karon ma har da Ammi da Mama da AK suka biyo bayan su. Da likita da nurse suka shiga yayyafa mata ruwa, ai kuwa ta buɗe idanuwanta tare da sakin wata ajiyar zuciya. A hankali idanuwanta ya ɗauru akan AK da ke tsaye kusa da ita, hannunta cikin nasa, yayin da fuskarsa take tattare da cikin sanyin yanayi na ruɗani. Doctor yana gama duba ta ya juya tare da cewa yana son ganin AK zuwa ofis ɗinsa. Ko da ɗaya da ya shiga ofis ɗin likitan, kujerar da ke facing ɗinta ta likita ya ja ya zauna suna fuskantar juna. Yana tambayar sa me matsalar Zee. A hankali doctor ya soma masa bayani a tsanake. Ba tare da wata matsala ba, bayan raunuka da ke jikinta sai kuma yunwa da ke ɗawainiya da ita. Amma ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ta samu sauƙi, za mu yi duk abin da ya kamata a kai. Amma yanzu a hanzarta a kawo mata abinci da ruwan zafi. Yake miƙe tsaye tare da cewa yanzu kuwa za a kawo mata. Ya sallami doctor da tare da kiran Anti Bilki ya damƙa mata wasu kuɗi a hannunta.
da za a buƙaci wani abu. Sannan ya zagaya ya je gaya wa Ammi abin da ake da buƙata. Tare da Ammi da Anti Malika suka baro hospital ɗin, ya sauke su a gida, shi kuma ya wuce zuwa police station. Kai tsaye ofis ɗin kwamishina ya zarce, yana cika yana batsewa yana gadara. Yana shiga iske su a tsaye tare da kwamishina suna zantawa a tsakaninsu. Shi ko AK ko kallon inda take tsaye bai yi ba, ya samu guri ya zauna yana watsa mata kallon banza. Ita ma a banzancin take kallonsa kamar dai yadda yake aiko mata da nashi kallon, zuciyarta na ta farfasa. Raina shi yayi, ran shi yayi masifar ɓaci ganin kallon banza da take masa. Hakan yasa bai san sanda ya ce, "Don ubanki, ni kike wa wannan kallon? Eh?" Dakata malam, ta katse shi tare da ɗaga masa hannu. "Kar ka sake zagin ubana. Idan kai baka san ciwon naka uban ba, ni na san ciwon nawa." Ta ƙarasa magana tana hararsa. "An ce ubanki, waye shi uban naki da ba za a zage shi ba? Kai ma dan." A tsawace ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga hannunsa zai zabga mata mari. Ya ji sautin wata murya ta doki dodon kunnensa daga bayansa. "Kar ka sake ka fara taɓa lafiyarta. Kar ka yi kuskuren aikata haka, domin ba yarda zan yi da hakan ba." A hankali ya sauke hannuwa, ya yi saurin waiwayowa a hankali ya ga kowaye ya katse masa wannan hanzari. Wata kyakkyawar mata ya gani zaune tana kallon sa a wulaƙance. Matsowa ya yi sosai ya tsaya a gaban Umman yana kallon ta tsaf. Kawai da ya rasa abin da yake ji saboda yadda ma ya ga fuskar matar har a lokacin tana watsa masa matsiyacin kallo, sannan tana cikin wani yanayi da ya kasa ma fassarawa. Ko da ganin haka ma sai shi ma ya zuba mata ido kamar dai yadda ta yi masa yana kallon ta. Sai da ya gama kallon ta tsaf, muryarsa a fusace ce, "Wace ce ke? Sannan me ruwanki da marin da zan mata da har ma za ki dakatar da ni?" Da ruwana, saboda ni ce nan na kawo ta duniya. Ta yi magana ne tana nuna kanta. Ka kiyaye, dan ban haifi jaka ba, balle ma ka mayar min da ita. Ya ba abin wulakantawa ta ƴata ba abin wulakantawa ba ce. Ta ba shi amsa hakan. "Oh, kika ce ke ce uwar wannan tantiriyar shugaban 'yan jagaliyar da ta addabi al'umma ko? A sai ke ce kika kawo ta." Ya juya inda su ɗin ke tsaye yana kallon su a tsiyace. "Lalle kin cika uwa. Ai ke ba uwa ya kamata a kira ki ba." Ɗau. Ya ji saukar wani gigitaccen mari a fuskarsa wanda ya sa shi yin shock a tsaye tare da zaro idanuwansa a matuƙar tsorace yana kallon eyes to eyes, ita ce ta mare shi ko kuma wani ne daban? Ya yi wa kansa tambayar a cikin zuciyarsa don ya rasa ma waye masa wannan shegen marin. Tsaki ta ja tana kallon ƙwayar idanuwansa. "Kul kul, ka iya bakinka. Ka san ma me za ka gaya wa mahaifiyata idan ita ɗin, dan ba kamar kowace uwa ba ce. Ina son ta fiye da komai. Ina girmama ta kuma ina son a girmama min ita. Duk rashin mutunci na ba zan kalli tsabar idanuwan uwarka na ce zan zage ta ba. Don haka ka san abin da za ka faɗa mata." Hannunsa ya ɗaga a zafafe sai zabga mata mari zai zabga mata mari, ta yi saurin dukawa ƙasa tare da matsawa baya. Aiko ya ɗauke ta da ƙafafuwansa ta yi sama ta dawo ƙasa tim. Ya shiga dukanta, amma Umma na ganin haka ta shiga kururuwa tare da matsowa ta riƙe hannuwansa gam tana yi wa kwamishina nuni da idan ya yi wa ɗiyarta illa ba za ta yadda ba. A wulaƙance yake ce, "Ke sakar min hannu tun ma ban haɗa da ke ba yanzu. Ba zan saki hannun naka ba, ka ji ko? Sai ka sakar min. Ka sakar min ya tunda ba jakar ubanka ba ce take ofis ɗin." Ai a take ofis ɗin kwamishina ya hargitse da hayaniyarsu har sai da wasu police guda biyu suka shigo suka shiga tsakanin AK da Su'ad da take riƙe a hannunsa. Da ƙyar kwamishina ya samu ya shawo kansa ya haƙura ya zauna yana huci don cewa yayi sai ya mata illa da har ta mutu ma ba za ta taɓa manta da shi ba. Shegiya ƙaramar tantiriya. Shi kanshi kwamishina ya daɗe bai ga mamace mai taurin zuciya irin Sa'ad ba. Ya sallami Umma ya ce ta wuce gida zai neme ta. Ba za ni ko ina ba kwamishina, duk abin da za a yi a yi shi a gaban idona. Yarinya ta ta yi laifi kuma ta amsa laifinta har ma ta bayyana inda yarinyar take an ɗauko ta. To me zai hana ma a bani belin ɗiyata na wuce gida da ita? Idan kuma za a shiga kotu ne to. Duk maganar bai kai ga haka ba, amma yanzu za mu so musamman saboda me yasa ɗin ta sace amaryarsa.
A ranar kamunta, sannan mu san abin da ya sa ma take bibiyar wannan yaro. Ni na san halin yarinya ta, haka kawai babu wani dalili ba za ta dinga bibiyar shi ba. Kai dai ka tambaye shi wannan mara kunyar ko akwai abin da ya mata gata. Kar ki faɗi haka, domin dai idan kika ce haka ya nuna alamar ma kina bin goyon bayan ɗiyarki da ɗaure mata gindi duk yadda ma abin da ta ga dama ta yi, which bad. Ga ta nan a gabanka, ka tambaye ta. Tunda nake da Sa'ad ban taɓa cewa ta aikata mugayen ayyuka ba. Kullum faɗa da adda nake mata. Duk uwar arziki ba za ta so ɗiyarta ta dinga abin da Sa'ad take a rayuwa ba. Na san bata da gaskiya a cikin lamarin, amma tunda ta amsa laifinta, ai ina ganin ma komai zai zo da sauƙi, tunda ko kotu aka je alƙali zai yi saurin zartar mata da hukunci da ya dace. Ok, yanzu dai ki je gida domin mu samu mu yi bincike da ya kamata akan aikinmu. Kina kallo tun awa 3 nake ta fama da ita, amma ta ki bani haɗin kai. Babu inda zani kwamishina, zan dai tsaya a ƙasa na jira ka har lokacin da za ku gama. Sannan matsawar ma wannan da ke huci kamar maciji ya illata min yarinya, zan shigar da ƙara kotu. Reacting ɗinsu iri ɗaya, bambanci kaɗan, ita uwar ba ta yi kama da ‘yar ba. Sam, yanayinsu ma ba ɗaya ba ne, in ji kwamishina, wanda ya magana ne cikin ranshi. Ok, to ki je waje ki jira mu. Umma ta nufi ƙofar fita tare da buɗewa ta fice. Kwamishina ya numfasa yana kallon AK da ke huci kamar makumurcin maciji, sannan ya kalli Su'ad da ke girgiza jiki. Ya nuna mata kujera da hannuwarsa alamar ma ta zauna kusa da AK. Kar ka damu ranka ya daɗe. Banni a haka kawai AK. Ya kallo ta a kaskance yana jin tsaki da ƙarfi don har ran shi ya soma tafasa akan ma yadda kwamishina ya yi mata. Wato ma rarrashinta zai yi kenan? Ko me yake nufi? Tsakin da ya ja ya sa ɗin sakar masa harara tare da cewa kallon kallon kuma fa. Yake mata banza don ma bai ga abin da bata bakinsa a wajen ba ta amsa ba. Shashashar banza wacce ma bata san meye duniya ba. Shi ko kwamishina bai damu da jin abin da ta ce ba, ya soma magana kamar ma haka: "Muna son ki sanar mana ko akwai wani abu da ke tsakaninki da Abdulkabir wanda yasa kike bibiyarsa duk inda ya je. A karo na ƙarshe, sannan me hujjarki na sato masa amaryarsa a ranar kamunta?" Murmushin mugunta Saɗin tai tana duban kwamishina a ƙyaƙƙyace, sannan ta ce, "Babu komai ranka ya daɗe." "Ƙarya kike. Ina jin ba wannan ne karo na farko ma da Abdulkabir ɗin ke kawo ki gurinmu akan matsalar kina takurawa rayuwarsa ba. Don haka kar ki kuskura ki ce mana babu komai, domin dai wannan karan ina mai tabbatar miki ko shi bai ɗauki mataki a kanki ba, hukuma za ta ɗauki mataki da hannunta. Don haka tun wuri ina umartar ki da ki sanar mana da gaskiyar lamari, sai mu sake ki salin alin ba tare da ma an taɓa lafiyar jikinki ba. Kina ji na?" Amsar da ta bashi da farko ita ɗin ta sake gaya masa, wato babu komai. Ya yi juyin duniya da ita akan ta sanar masa, amma ta ƙi. Ta tsaya ne akan babu komai har ma suka shiga exchange word da kwamishina, yayin da AK ya zama ɗan kallo a gurin cike da mamaki. Kwamishina ya ma rasa mata ina zai bullo mata ya yi nasara a kanta. Shiru ya yi kawai dai yana kallonta, can kuma wani idea ya zo masa. Ya yi saurin gyara zamansa ya ce, "Idan ma baki gaya mana gaskiyar lamarin abin da ya sa kike bibiyar Abdulkabir ba, za mu tsare ki tare da mahaifiyarki har sai mun gama bincikenmu a kanki." "A wani dalili?" ta tambaye shi. "Na ga a dokar ƙasa babu dokar da ta ba da wannan damar tsare wani akan wani ya aikata laifi. Ni ce nan na yi laifi, ni ya kamata ku tsare ba mahaifiyata ba. Saboda ita bata muku komai ba, babu abin da ya haɗa ku da ita. Ni nan da na yi muku laifi ni ya kamata ku hukunta. Za a soma wannan dokar a kanki matsawar ma baki gaya mana gaskiya ba, kin ji ko?" Duk inda ran AK yake to ya yi matuƙar ɓaci da iskancin yarinyar na har ya kai kwamishina ya dube shi, shi Abdulkabir a gabansa hakan yake faruwa da kwamishina babban mutum. Kwamishina ya dube shi, "Abdulkabir, ko za ka iya tuna ko akwai wani abu ya taɓa shiga tsakaninka da ita ko ta cacar baki ne?" AK ɗago idanunsa da ke cike da tsantsar ɓacin rai ya zuba kwamishina yana kallonsa. Sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar ce, "Me zai shiga tsakanina da wannan yarinya 'yar iska? Yarinyan wallahi ni ina mai tabbatar maka ko hanya ma ban taɓa haɗawa da ita ba, idan ma ba dan a ɗan wannan lokacin ba." Kwamishina ya ɗauki waya ya soma daddannawa. Can aka ɗauka, ya ce, "ASP Ganiyu." Ya kira suna yana jujjuyawa, yana jujjuya kujera da yake kai zaune. Bangaren ASP Ganiyu kuwa kamewa yayi sosai tare da cewa, "Yes sir."
Matar da ta fito daga ofis ɗina yanzu, ku tsare ta, ku kai ta cell ɗin. Ai Su'ad na jin haka ta birkice ta soma kuka, muryar tana cracking, ta ce, "Please commissioner, kada saka min mahaifiyata a cikin cell. Bata cancanci shiga cell ba. Ita ɗin mai daraja ce, ba kamar sauran iyaye ba. Tunda baki son a saka mahaifiyarki cikin cell, why not ki gaya mana gaskiya? Akwai fa matsala ne, commissioner." Ita gaskiyar da kake da buƙatar sani akwai matsala a kanta idan na faɗe ta. Don girman Allah kwamishina, kar ka bari na faɗi ita wannan gaskiyar. Faɗar abin da ke tsakanina da Abdulkabir daidai yake da faɗawa ta cikin halaka. Tashin hankali. Ah, masu saurare, ku yi haƙuri, duka duka a nan gurin zan dakata. Yayin da a littafin Auren Kwangila na tafi shan ruwa, har yanzu ban dawo ba. Kusan sha'anin yanayi da ni na tabbatar da cewa na dawo kenan insha Allah, babu wani ɓata lokaci a wancan lokacin. To na je shan ruwa ne, garin yaya ne har yanzu ban sha ruwan ba na dawo ne, oho, ni ma ban sani ba. Amma dai za ku ji a cikin Auren Kwangilan. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba. Saboda yanayin auratayya da ake harhaɗawa a wannan wata na a watan 1 alar 2021. Saboda haka shine ya gaba ɗaya ya biya kakkaɓe mana wasu abubuwa, musamman ma ɓangaren karatu. Kun ga biki-biki da muke zuwa mu je mu yi live performance, ga su nan dai da yawa abubuwa. Kun ga yanayin sai a hankali. In ka ƙi, mutum zai ɗauka kamar ka ƙi zuwa masa aiki dan a ko bai kai ya gayyace ka ba, kana zaɓen na wane ka je ka ƙi zuwa nashi da dai sauransu. Kun ga yanayi ne na ɗan adam, duk da ka kai ga ƙoƙarinka ga dalili ba zai duba ba. Shi yasa to in tunda ba hali ba za a ce an zaɓa ba, gwara ka yi ƙoƙari ka ga ka kyautata ma musamman ma masoya. Saboda haka dole ne sai an yi haƙuri da wani abun a yi wani abun. Wannan dalilin ya sa kenan kuka gagara gane, duk da na so fa samun lokaci ne. To amma insha Allahu shi kenan. Ana dai kan yin biki-bikin, zan samu na ɗan koma gefe na yi karatun a saurara. Saboda haka duka duka kun turo muku ne yau ma ku sha kallo, ku da ke bari in bar ku dai. Saboda haka sai mun haɗa littafin 33 a 46 don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta ba, wannan labarin ya samu rubutu daga Aisha A Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Ku danna min subscribe, ko in ce ku ci gaba da danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don jin yadda abin za ta kasance a nan gaba kaɗan a tashar Sadiq Namiji One Official.